Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka da muke ɗauke da su daga jamhuriyar Nijar, wata sabuwar doka ce da ta kunno kai daga ma'aikatar lafiya ta jihar Agadez don kiyaye tsaron ƙasa da kuma tsaron lafiya ta al'umma, kamar yadda rahotanni suka bayyana mana a yanzu haka, yayin da muhawara ta ɓarke tsakanin matan da kuma ma'aikatan. Wannan malamari dai ya bar baya da ƙura, yayin da wasu matan ke ganin cewar wannan ba daidai ba ne, wasu kuma na goyon bayan wannan doka da aka sanya, yayin da wasu malamai daga ciki suka ba da gudunmawa tare da tsayawa tsayin daka don ganin wannan lamari ya afku, wanda a musulunce ma wannan lamari ne mai kyau. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Lafiyar jihar Agadez ta koka da yadda mata masu sanya niƙabi da ke zuwa dubiyar marasa lafiya ko kuma ganin likita ke nuna jayayya a duk lokacin da aka buƙaci su buɗe fuska kafin ba su damar shiga asibitin, wani mataki na ƙara tabbatar da tsaro. Wakilarmu Tila Amadu ta yi nazari, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Agadez ta ɗauki mataki na bada tsaro a babbar asibitin Agadez don kare lafiyar marasa lafiya da masu shige da fice kafin shiga asibiti, inda daga ciki akwai mataki na ɗage niƙab daga mata, wanda jami'an tsaro ke cewa matan da kansu su ɗage kafin su shiga asibiti. Fuma Jibbo, daraktan babbar asibitin jihar Agadez, ya bamu dalilan su na ɗaukar wannan matakin.
Dokoki na tahiya da tsaro. Kun san cikin zamanin da muke yanzu akwai matsala ta tahiya da tsaron ƙasa. Yau yadda muke tahiya sai an kula da duk mai shiga inda mutane ke taruwa. Ya kamata a ce in mutum zai shiga cikin ofital ya saki huska. In mutum ya saki huska shi, an san wanda an gani. Amma in mutum ya zo a lulluɓe, za a kawo jin tsoron shi. Mutane su gane da bai kamata a ce wannan abun ya zama ta matsala da an ce mutum ya ɗaga ya saki huska shi.
Wannan mataki dai na mata su ɗage niƙab kafin shiga asibiti dubiya ko kuma ganin babban likita ya kawo ra'ayoyi mabambanta daga matan.
To ni a ra'ayina ganne ba komi ba ne, su bisa kan aikin su ne kuma saboda tsaro. Dan an ce ki fidda ikab a ga fuskar ki ki wuce ba matsala ba ne, ba dan wani abu ba ne kawai dan an ce ka hidda ya zama matsala, ya zamanto tare da ma'aikata kuna samun matsala, ko su gar da ke bakin ƙofa su ma sa su ne aka, in ba a sa su ba ba yiwa su miki magana, don in kika wuce ko kallon ki ma ba sun yi ba.
Ni da nan na zo likita, da na zo likita aka ce min ɗage ikab kawai saboda wannan abin da aka ce kawai, ni kuma ba ni iya daga ikab kawai na tahiyata. Gaskiya abin da suka min ya bata min rai, shi yasa na tahi, ban ma ga mutunan ba wanda na zo in gane shi. Gaskiya bisa aikin su ne, amma ni gaskiya abin bai mini ba.
Kuma liƙaf kenan da an cika fidda bai zama wani lahani, saboda da mace ai Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam almar'at kullaha auratun ma adal wajhi wal kaffain, kenan banda fuskar ta da tafin hannunta, amma mace dukan ta algaura ce. Saboda an ga wasu wurare da dama ana zuwa ana sata jarirai, kenan dole ne in ba a sa tsaro ba kenan ba a samu a kiyaye irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin likita.
Ganin yadda ƙasashen Afirka ke ci gaba da fuskantar matsaloli na tsaro, daga ciki har da ƙasar Nijar, ya sa malamai suka ba da goyon bayansu ga wannan mataki na bincike da shugabannin kiwon lafiya suke a babbar asibiti, kamar yadda za ku ji daga bakin Fijaji Liman Ahar, malami kuma shugaban ƙasa na ƙungiya mai sa ido tsakanin addinai.
Mu muna goyon bayan duk abin da zai kawo tsaro bisa ƙasa, ko kasuwan ne za a shiga, ya kamata akwai masu sa ido ko masu binciken mutane a wannan wuraren. Saboda me? Saboda yanzu mu za an aka banna ta shafi kowa da kowa, kuma za a ganin laifin hukuma a ce ba ta yi sakaki har abu ya faru.
Shugabannin kiwon lafiya dai sun yi kira ga al'umma na su ba su goyon baya don su cimma gurin da suka sa a gaba fannin tsaro. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Fuma Jibo, daraktan babbar asibitin jihar Agadez.
Kiran da gare mu ga al'umma, yadda Nijar take yanzu an ce zancen ƙasa ne. Zance na ƙasa kuma abin da an kasa gaba na farko shine tsaron ƙasa. Tsaron ƙasa kuma yana kawo da sai an shiga shakkun kowa duka wanda ga shigowa cikin inda al'umma ta taru ƙwarai.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka a cikin wannan dare na 13 ga watan biyu shekarar 2024 da muke ciki, wanda kuka ji a yanzu haka wata sabuwar doka da ta kunno kai daga ma'aikatar lafiya ta jihar Agadez ɗin dangane da kiyaye tsaro tsaron ƙasa, kamar yadda rahotannin suka bayyana a yanzu haka, yayin da kuka ji muhawara ta ɓarke tsakanin matan da kuma ma'aikata. Wannan lamari dai ya bar baya da ƙura, kuma a musulunce dai wannan batu ne wanda ya dace a ce mata na sanya hijabi da niƙabi duk a lokaci guda ba tare da wani wanda ba muharraminsu ba ya dinga cin karo da su fuskokinsu a kodayaushe. Duk da ma dai wannan lamari ne tabbatacce ba ma iya akan ɓangaren tsaro ba, akan tsaron su kansu matan a addinance Allah ya kula da su kuma ya ba da ikon a kula da su wajen kare dukkan sassan jikinsu da kuma abin da zai sa wani wanda ba muharraminsu ba ya kalla. Wannan lamari dai muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafawa ya kuma shiga gaba wajen tabbatar da addini a cikin dukkan lamarinmu. Duk da dai wannan batu an yi shi ne dai duba ga matsalar tsaro da kuma kawo ƙarshen dukkan abin da zai jawo cece-kuce da kuma matsalar tsaro. To muna roƙo a koda yaushe Ilahu Jalla mai duka ya ƙara kashe mu akan imani da kuma riƙo da musulunci da sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacinka ko kuma wani rahoton da kake ɗauke da shi a yanzu haka. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.